Assalamu alaikum, hustlers. To fa a tsaya a kula, ba fa neman content monetization ba ko kuma wani business ko da sauran wasu abubuwa. Akwai abu muhimmi wanda ya kamata a ce mutum yana da shi a matsayin shi na ɗan Najeriya. Wannan abin shine TIN, wato Taxpayer Identification Number. Wanda kuma za ka ga cewa za ka iya creating wannan TIN ɗin a cikin ɗakinka da wayanka ba tare da wani ɓata lokaci ba. A cikin wannan bidiyon zan gwada muku step by step yadda za ka ƙirƙiri TIN number taka wacce za ka iya kai amfani da ita domin kai applying na wasu international payment kamar irin su monetization na Facebook, monetization na duk dai inda ka san cewa za ka yi amfani da shi international, wannan TIN ɗin za ta yi maka amfani matuƙa. So ga yanda ake yi, ka kalli bidiyon da farko har ƙarshe domin za ta amfane ka. Mun gode.
Da kuke gani, a yanda za ka yi shine idan ka duba ƙasa wannan bidiyon za ka ga na aje maku wannan link ɗin, gashi nan wurin tin.jtv.gov.ng. So za ka ga cewa idan wancan ne wanda ake a revenue office, za ka ga an rubuta maka tax payer ko kuma TIN. So wannan kuma dalilin da yasa sun yi haɗin gwiwa ne gaba ɗayansu duka, shi yasa sai suka kasance Joint Tax Board dukansu. Duk wani ɓangare wanda za a ce revenue ne ake yi yin wani TIN number, wani mai wani mai, dukansu sun kasance a wuri ɗaya. So abin da za ka yi shine a wurin nan za ka ga an rubuta maka TIN verification portal. Idan kana da TIN ɗin da aka yi maka, kana so ka je ka yi verifying ɗinta, kana zuwa wurin kar dai za ka sanya details ɗin za ka sanya, zai baka damar ka gani idan ta gaske ce ko kuma ba ta gaske ba. Nan kuma aka ce access TIN registration system. Shi ma nan zai baka damar ka shiga wurin TIN registration system ka ga abubuwan da ke wurin. So wannan kuma za ka ga akwai register for TIN non-individual, nan kuma akwai register for individual. So abin da za ka yi, mu za mu yi wannan ne, za mu yi register for individual. So kawai sai ka danna kan shi kamar haka. Ka tabbatar da cewa kana da strong network. Link ɗin ka je ka sanya shi a Chrome browser ko kuma ka samu Edge browser, wato Microsoft browser. Ka tabbatar da cewa browser da za ka yi amfani da ita browser ce mai ƙarfi sosai. A nan wurin za ka sanya BVN ɗinka, nan ka sanya date of birth, nan ka sanya first name, nan kuma ka sanya last name. First name shine asalin sunanka, wurin last name ɗin nan kuma sunan mahaifi. Idan suna uku ke gare ka, nan sama ka sanya asalin sunanka, nan kuma sai ka sanya sunan mahaifi, sai ka sanya ɗayan sunanka, maybe garinku ne ko wani abu. Idan kai wannan, sai ka danna wannan wurin, gashi nan wurin "I am not a robot". So ka tabbatar da cewa wannan BVN ɗin, ka tabbatar da cewa wannan date of birth ɗin da zaka sanya da wannan shine aka buɗe maka BVN nan da shi. That means ya kasance da NIN da BVN ɗinka da kuma date of birth, dukan su shekarun haihuwar da ka ba da abu iri ɗaya ne. So bari in sanya yanzu, sai mu tafi next step. So in zaka zaɓi date of birth a nan wurin, maimakon ka ce za ka yi ta tsaya kana tafiya, sai ka danna wannan wurin, gashi nan. Kana danna shi haka, zai kawo maka list ɗin duka shekaru da komai da komai. So yanzu zan ja wannan BVN ɗin da za mu yi amfani da shi, 1970, gashi nan wurin. Sannan kuma 1st January, shi kuma sai ka danna nan wurin domin kai scrolling ka koma a daidai abun nan ɗinka, gashi 1st January. Sai ka zo ka danna wannan wurin set. So da zaran ka gama cike komai, shikenan za ka zo ka taɓa wannan wurin, wato wurin recaptcha ɗin nan, sai ka taɓa shi haka. In ka taɓa "I am not a robot", so sai ka danna wannan search ɗin. Kana danna search, idan duka information ɗin da ka sanya zai nuna maka validated. Daga nan kuma sai a tafi next step. So wannan information ɗin da muka sanya accurate information ne, gashi nan an ce man "Already validated, click next to continue". So kawai yanzu zan danna next sai in ci gaba. So ka tabbatar da cewa duk information ɗin da zaka cike nan wurin daidai suke, da suna, date of birth da NIN. Duk wanda baka sanya daidai ba, abin zai kasance ba zai wuce ba. Yanzu abin da za mu yi next, sai mu danna next. Da ka danna next, zai nuno maka nan wurin. Idan kana da buƙatar ka sa hoto, za ka iya kai uploading. In baka da buƙata kuma, ka ƙyale shi.
Ni dai ba zan sa hoto ba, sai ka sanya NIN, amma bai zama dole ba. Idan kana da buƙata za ka iya ka sanya, in kana da buƙata kuma za ka iya ka bar shi. So amma dai mu za mu sanya. So kamar yadda kuke gani, idan ka zo cike form, ko ma wani irin form ne, duk inda ka ga da wata ƴar star a wannan wurin, so wannan wurin ana da buƙatar dole sai ka sanya shi. So nan wurin NIN ɗin nan ita ba dole bace ba, amma ga sai nan na sanya. Wannan wurin kuma za ku ga cewa shi ma wurin selecting na title ne. In dai ka ga wannan just tai, to dole duk inda zaka cike form sai ka sanya. So yanzu zan danna haka. A ya danganta kai waye, alhaji ne kai, alhaja ne kai, bishop ne, captain ne, chief ne, kuma dai mene, ka je ka zaɓo abin da kake so ka zaɓo sai ka sanya. Ka zaɓo sai ka sanya. So da ka zaɓa ka sanya, sai ka koma zaɓa, sai ka zo ƙasa. Idan kana da middle name da kake so ka sanya a jikin TIN naka wanda baka sanya shi a BVN ba lokacin registration, sai kuma ya kasance yanzu kana so ka sa shi nan, sai ka sa shi wurin wannan middle name ɗin. Idan kuma babu, sai ka zo wurin gender, sai ka zaɓi waye kai, namiji ne, mace ne, sai ka zaɓa. Sai ka zo kuma wurin state, state of origin, wanne state kake, sai ka duba shi ma sai ka zaɓa. Zan zaɓi nan Katsina. Sai ka taho date of birth ɗinka daidai yake, komai daidai yake. Place of birth wannan bai zama dole ba, in kana da buƙata sai ka sanya, in kana da buƙata kuma sai ka bar shi. So amma dai zan sanya. So aka ce kuma marital status shi ma dole sai ka sanya. Email address dole ne, country, resident, dukansu duk wanda za ka gani da wannan star star ɗin, to dukansu sai ka bi su ka ciki daidai a naka location ɗin. Za ka cika duka information ɗinka gaba ɗaya. Duk wanda ka ga akwai star, ka bi shi ka tabbatar da cewa ka cike shi daidai. Ko da baku da house number, in ka zo kawai ka sanya abin da ka ga ya maka, is okay, zai wuce. So da zaran ka gama cike komai da komai gaba ɗaya daidai, sai ka zo ka danna wannan wurin submit. Kana danna submit, za ka ɗan jira shi ya gama running, sai kuma ya kai ka next step. So za ku ga ya ce maka TIN number, TIN request submitted successful RTD. Gashi nan an baka abunan ɗin nan wannan, sai kai saving wannan ka aje shi saboda tracking na wato information ɗinka. So za su tura maka ta cikin email address ɗinka. A cikin email address ɗinka za a tura maka informations na idan duka komai da komai ya gama kammaluwa, wanda kuma ba zai wani ɗauki lokaci da yawa ba. Wani lokacin yana ɗaukar lokaci, wani lokacin kuma ana samun shi da wuri. Nan cikin email ne domin mu tabbatar da cewa an turo mu saƙo. So za ku ga kawai an tura maka saƙo wato daga TIN. Gashi kawai za ka danna, kana danna za ka ga cewa gashi nan "Your individual TIN creation request has been submitted successfully. Below is your request ID." So shi yasa na ce ka tabbatar da cewa wannan request ID ɗin ka aje shi. So gashi nan an ce "Kindly keep this ID safe as it will be useful for you for the purpose of tracking." So in za ka yi tracking na wato wannan a TIN ɗin naka ne, ga nan joint tax board kaza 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 kaza. So shikenan, yanzu zaka jira insha Allah, sai ka ɗan rinka duba wato mail ɗinka frequently. Akwai lokacin za ka ga sun turo maka saƙo ƙumshe da ita wannan certificate ɗin naka, TIN ɗinka da kuma certificate ɗin. Allah ya samu dace, amin.